Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 37. Aiki kaɗan ya yi a system nashi kana ya kwanta yana ƙoƙarin ture tunanin Mira da ke neman kutso kansa cikin rayuwarsa. Sai dai ina, duk ya ce so ya ce hakan, amma hakan ya faskara. Kusan raba dare yana ta famar juye-juye saman bed, yana tunano ɗumin jikinta, yanayin yadda take lafewa jikinsa, yanayin shiru-shirunta da ta koya, wanda hakan san baya masa, don ya fi son kallonta a yanayin tsiwar nan nata. Bacci ɓarawo gwanin iya sata, ko shi bai samu damar iya satan AK ba a wannan daren. Washe gari sai wajajen 12 kana ya bar hotel ɗin, kai tsaye cikin masarauta ya nufa. Anne da Lajja sun riga sun fita wurin dangi, irin tsoffin nan da suka musu saura, waɗanda ba sa iya fita ko ina, sai dai su a same su har inda suke, amma Mira bata bi su ba, duk sai take jin kanta cikin cunkushewar yanayi. Yana sanye cikin wata sky blue ɗin long sleeve tees, sai blue ɗin wandon rigar, ƙafafunsa sanye da fararen sneakers, kansa sanye cikin pickup, sai fuskarsa kuma da ke rufe cikin mask, kasancewar bai saba yawo haka sakaka ba, ba tare da pickup ɗin ba. Bayan sun gama gaisawa da mai martaba, kai tsaye inda Ashi ya faɗin masa Mira na can ya nufa, kasancewar su hakan gare su ba komai ba ne. Fitowanta daga bathroom kenan, jikinta sanye da bathrobe faraƙal, ta ɗaure igiyoyin rigar saitin waist ɗinta. Farar fatar da suke kiranta da chocolate color na ɗauke da damshin ruwan wankan da ta yo. A hankali take tafiya tana tunkarar dressing mirror ɗakin. On stool chair ta zauna, fuskar ta babu annuri haka babu walwala. Tamkar bata da ƙoshin lafiya ne ko wani abun ne ke damunta, wanda ya silar canzawarta haka. Idanunta lumshe ta shiga shafa lotions ɗin Asha Anum da suke cike da saman mirror. Bayan gama shafa lotions ɗin, feshe jikinta ta yi ta kowanne lungu da saƙo na jikinta da turare. Ƙamshin shi ya baza room ɗin kai tsaye, don hatta Asha Anum da ke ƙoƙarin fita sai da ta tsaya, tana mata mitar ko dai ko dai. Guntun murmushi kawai Mira ta yi, tana kama sumar kanta, ta soma gyarawa kana ta busar da ita. Wata farar scarf ta sanya, tana miƙewa don neman kayan da za ta sanya. Tana mirza door handle ɗin ana mirzawa ta waje ma. Hakan ya sanya Asha Anum ja da baya, tana bama mai ƙoƙarin shigowar dama. Ido biyu ta yi da wannan turbunau ɗin, sunan da ta bama AK ɗinmu kenan. Ba tare da ya sake kallar inda take ba, ya furta, "Mifrafa." "Tana ciki." Ta ba shi amsa a gajarce, tana wucewarta. Kansa ya sanya yana shiga bedroom ɗin, a kuma daidai lokacin da take ƙoƙarin ganin hannunta ya kai kan hook ɗin sabuwar brassiere Anum Asha. Tsaye yana kallonta, sai wani dukawa take tana ɗagowa, duk a ƙoƙarinta na son ganin ta ɓalle, sai dai ta kasa hakan, kasancewar kaɗan da bra ɗin ya mata. A nutse ya isa gare ta ba tare da ta san yana a wurin ba, amma karan farko wannan shegen mayan ƙamshin sannan da san baya taɓa ɓoyuwa ne ta ji ya shiga kanta. Unique ƙamshin da har ta mutu ta bar duniya ba za ta taɓa mancewa da shi ba, kasancewar ta cuɗanyu da shi ba karo ɗaya ba. Saukar hannuwansa kan soft gadon bayanta ne ya sanya ta buɗe idanunta, tana zuba ma hannun gold eyes nata. Balle mata hook ɗin yayi tare da jiyo ta tana fuskantar shi. Idanunta ta yi saurin maidawa, tana kullewa ƙam-ƙam, jikinta na ɗan soma rawa. Shi kuwa saman ƙirjinta ya zuba wa ido, da suka ɗan ciko kasancewar bra ɗin ta mata kaɗan. Wani abu ya jina yawo a kansa da tunaninsa, janyo ta jikinsa yana manna ta da jikinsa. Unique ƙamshinsa da nata suna cakuɗuwa. Luf ta yi a jikinsa don ita kanta wani abu mai kama da kewa ta ji yana kama ta, na rashin jinsa jikinta iyaka jiya kaɗai. Kansa ya ɗaura saman haɓarta yana cusa hancinsa cikin wuyarta. Wani numfashi ya ja yana kai hannunsa ɗaya saman fuskarta, gentle yake shafan fuskar. Ɗayan kuma yana mata covering ta hanyar zagaye ta da ya yi. Lips nashi ya ɗaura saman lips ɗinta. Kafin ya yi yunƙurin wani abu ya ji ta zame lips nata a nashi, tana tura harshenta cikin bakinsa. Saurin gyaran riƙon da ya yi mata ya yana amsar nata harshen, yana naɗewa da nashi. Kana ya shiga bata wani kalan tsotsa na musamman. Hannuwansa na yawo a duka sassan jikinta. Ƙafafunta ne suka soma kasa ɗaukar ta, na fin ƙarfin tunaninta da ta ji abun na neman yi. Saurin taro ta jikinsa ya yi, yana zama tare da ɗora ta saman ƙafafunsa. Romance na juna suke sosai, wanda da dukkan alamu ma sun manta a inda suke, a kuma wacce duniyar suke. Bathtub ɗin da dama tana kan waist nata ne, ya shiga mirzawa yana yin ƙasa da shi. Saurin dakatar da shi ta yi, idanunta da suke cike tab da ruwan hawaye ta ɗago tana zuba masa. Wani kalan jan nishi ya yi lu sakamakon neman fita da tafiya da numfashinsa ya ji zai yi duk a lokaci guda. "Please Anam, ka fita, kowa zai iya shigowa ya gan mu ammo." Ta yi maganar idanunta na ƙarasa janyewa tana maida su ta kulle abinta.
Sai ga ruwan da suka tara na gangarowa saman kyakkyawar face nata. Dakatawa ya yi cak, zuciyarsa na ƙoƙarin fasa ƙirjinsa ta fito. Numfashi mai ƙarfi ya ja gami da dunƙule yatsun hannunta da ke cikin nasa, domin duk yadda ya kai ga jin matsanancin buguwar da zuciyarsa ke yi, sam ba shi da ikon buɗe idanunsa da kallon abin da yake so. Idanunsa da suka ɗan ƙanƙame ya sauke a kanta as unexpected. Numfashin da ke cakuɗe da ƙamshinta ya shaƙa tare da karyar da wuyansa gefe. A nutse da kyawawan idanunsa akan innocent face nata baya ko ƙyaftawa. Musamman ma ruwan hawayen da ya ga suna bin idanunta da suke gangarowa. Wani kalan kallo ya shiga binta da shi na musamman, tamkar wanda bai taɓa ganinta ba. Tun daga kan fuskarta har zuwa kan dogon wuyanta da kuma ƙirjinta wanda ta sanya hannayenta ta kare. A hankali kuma ya dawo da kallon nasa kan siraran labbanta haɗi da stretch noise nata. Haka ya shiga ƙare mata kallo ƙuri na tsawon wasu mintuna kafin ya lumshe idanunsa a sanye. Saboda wani bakon abun da ya je yana yawo a cikin jikinsa da kuma kansa tattare da abin da yake ji a kanta. Wani irin abu ne mai kama da tunani ko kuma mu ce buƙatuwa. Hannunsa ya sa ya ɗan bugi kansa saboda sanyin da yake ji a cikin jikinsa. A jikinsa yake jin komai ya sanja masa, kamar ba shi ba ne, wani ne aka sanja da shi. Bugun zuciyarsa har ma da yanayin fitar numfashinsa ji yake yi duk sun canza, an sanja nashin. Komai ganinsa yake daban. Gyara riƙon da ya mata ya yi tare da ƙoƙarin tura hannunsa saman ƙirjinta da ta kare da duka hannuwanta biyun. Ƙam ya ji hannunsa riƙe a cikin nata, ta hana masa damar hakan. Lamo ya yi haɗi da sake kafe ta da idanu, bayan ya mai da kansa ya jingina da royal chair ɗin da ke gaban bed ɗin. Hannunsa ɗaya ya sanya yana tallafar face nata, ruwan hawayen da yake sake gangaro mata ya bi yana lashe su. Hakan da ya mata, shi ya matuƙar sake kashe mata jiki. A hankali cikin rawar da jikinta ya ɗan soma, ta buɗe idanunta da nashi yake kan nata yana aikin lasar hawayenta da suke sake saukowa. Kasa ɗauke natan ta yi, domin ji ta yi kamar bata taɓa ganinsa ba, ko kuwa ta share lokuta mai tsawo bata sa shi a cikin idanunta ba, tamkar ba iyaka jiya bane ba sa tare. Kewarsa da ta yi da kuma irin abubuwan da ta ji a kansa a daren jiya kawai da ba sa tare suka shiga dawo mata, wanda hakan ya sanya ta ɗago hannunta da ke rawa ta sanya tana ɗora nata tafin cikin nashi, ɗayan kuma tana zagayo waist nashi. Domin hannunta da nasa ne suka haɗe wuri guda, wanda hakan ya tilasta mata sake jin karyewar zuciya. Wanda kai tsaye hakan ya sake ɓallar mata da ruwan hawayen da ke cike tab a idanunta. Ita kanta ba za ta ce ga sanda hakan ya faru ba, ta san dai kawai ta san ta sake matsowa kusa da shi, haɗi da damƙe lallausan tafin hannunta a cikin nasa ta haɗe su ƙam. Cikin wani kalan muryar da ke bayyana haƙiƙanin abin da ke zuciyarta, ta furta, "Na yi kewarka Ammo, na yi kewarka sosai, a iyaka daren jiya da baka nan, komai ba daɗi, na tashi ba na farin ciki, na kasa iya bacci, haka ma na kasa iya cin abinci, komai na jikina ya ƙi bani haɗin kai wajen motsawa a ta dalilin ka Ammo." Ta ƙare maganar tana mai sulalewa a jikinsa da ta gama illata komai nashi. Ba zai iya juran wannan yanayin ba, tabbas, don haka ya yi saurin haɗe bakinsu gudun kada abin da bai taɓa faruwa da shi ba ya faru yau. Shi kansa bai taɓa sanin shi mai rauni ne har haka ba sai a kanta. Bai taɓa sanin cewa shi Abdulmalik Hassan Alhassan Emas zai taɓa iya sanin cewar zuciyarsa za ta kamu da son wata mace ba sai a kanta. A cikin shekarun da ba su gaza 1 zuwa 2 ba, sai gashi ta canza tunaninsa kawai cikin farkon ganinsa da ita. Wannan haɗuwan ta farko ita ce ta canza rayuwarsa zuwa yanda yake a yanzu, wanda zanen ƙaddarar da baya taɓa gogewa ya buɗe tsakiyar ƙirjinsa ya rubuta masa sunan Mira a cikin ƙahon zuciyarsa, ƙaddarar da ke wahalar da rai da kuma numfashinsa. Wani kalan kyakkyawar runguma ya mata, yana rasa ma abin da ya dace ya mata, sai kawai ya sake rungume ta jikinsa. Yana bin ko'ina nata da wani irin kalan kyakkyawar romance na musamman. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna romance na junansu. Ƙaran doorbell da aka danne shi ne ya farkar da su daga duniyar gajimaren da suke shirin lulawa. A matuƙar kasalance da kuma mutuwar jiki ya janye ta a jikinsa yana shigewa bathroom. Sai da ya ɗauki good 10 minutes kafin ya fito fuskar shi da danshin ruwa. Ta inda Allah ya taimake shi ma ɗaya ne, shine ƙananun kaya ne jikinsa ba masu nuna squeezing ba. Da duk kalan gyaran da zai yi ba zai koma normal nashi ba. Denim jacket nashi ya ɗaura a saman kayan yana mai da pickup nashi. Ba tare da ya yi gangancin kallon inda take dukunkune ba, ya sa kai yana ficewa fuskar nan mur ya ammanta kunun da ba a yi mai haɗi ba. Da kallo Anum Asha ta bishi tana taɓe baki, ganin uban zaman da ta yi wurin Miran ƙarfe nawa, amma wai har yanzu yana makale a ɗakin. AK kuwa daga nan kai tsaye airport ya wuce sai Kuwait ɗin mu ta gado. Ɓangaren Anum kuwa, kallo ɗaya ta ma Mira ta ɗauke kanta, ganin yanayinta wani abu makamancin shuɗaɗɗen wani lamari na ƙoƙarin kusantowa gare ta. Kanta ta kama tare da toshe kunnuwanta, tana furta "No!" Da ƙarfin da ya sanya Mira tashi a hargitse. Nan ita ma ta riƙe mata kan nata tare da rungumarta, tana furta, "Please ki ƙoƙarin goge komai Asha." Kasancewar Lajja ta ba su labarin ƙaddarar da ya kusan ritsawa da Asha Anum ɗin.
A dalilin kusan mata fyaɗe da aka yi, Allah ya taimake ta, hakan bai faru ba. Sai dai kuma hakan ya yi sanadiyar taɓa brain nata. Luf ta yi a jikin Mira ɗin tana jin rawar da jikinta ke yi na raguwa. A washe garin ranar Jadda ta bar Madina tana komawa Makka wurin mahaifinta da dama dauriya ce kawai yake. Abinka da jikin tsufa, wadda ya cakuɗa da ilimin addini ne ya sanya yake daram ba tare da ya samu taɓuwan kai ba. In ban da haka ko ita kanta Jaddan tare da Lajja su kansu sun manyanta. A lokacin da ta isa har yana hospital, don haka kai tsaye can ta wuce tare da Zina da ta mata rakiya. Tana zaune gefen gadon da yake kwance, hancinsa sanye da abin ƙara numfashi. A lokacin da ya buɗe idonsa ya sauka akan Jaddan tare da Ma, sai ya haɗe duka hannuwansu biyu yana duban Jaddan. Cikin ƙarfin hali haɗi da ƙoƙari, ya shiga furta, ita ƙaddara da kike gani Ziyatul Humaira na ɗaya daga cikin hukuncin da Allah Subhanahu wa Ta'ala kan zartar akan kowanne bawa nashi kai tsaye ba tare da kowace irin tangarɗa ba. Hakanan tamkar zagayen zobe take, wanda ɗan adam ke rayuwa a tsakiyarsa. Idan aka ce ƙaddara, ana nufin duk wani abu da zai samu bawa tun daga ranar haihuwarsa har zuwa ranar da zai koma ga mahaliccinsa sunansa ƙaddara. Kana tana rubuta maka zanenta ne tun kamin mutum ya zo duniyar. Duk iya gudunka, duk iya saurinka kuwa, baka isa guje ma tarin ƙaddarorinka ba. Domin kowanne rai mai numfashi da kaga yana rayuwa a doron duniya, to yana yin ta ne a doron ƙaddararsa. Haka kuma ƙaddara na ɗaya daga cikin manya-manyan siffofin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Domin ita kanta ƙaddarar ba kowanne rai mai numfashi Allah ke jarraba ba, sai ran da ya cika mumini. Don haka ina son ki ɗauki hakan a matsayin jarabawar ki Ziyatul Humaira. Kana kowace ƙaddarar tana da mabuɗi, ke dai naki mabuɗin su ne Abdulmalik da Maryama, su ne madubin taki ƙaddarar, aurensu kuma shine mabuɗin hasken Emas. Sai kuma tari ya sarƙe shi, amma bai saki hannunsu ba, cikin ƙarfin hali ya ci gaba da faɗin, alhamdulillah, ko yanzu na mutu na yi farin ciki, domin kuwa zan kai wa Kairat kyakkyawan labarin ganinki da na yi. Ki rungumi duk wasu sauran ƙalubalen da za su biyo baya, don ƙurar ba ta ƙare ba, komai bai zo muku ƙarshe ba, amma idan kika yi imani da sarkin sammai bakwai ƙasai bakwai, sai abin ya zo muku da sauƙi, domin wasu sun naɗe a bayan rigar wasu, amma a sannu duk wani mugu zai bayyana kansa ta hanyar samun wani hasken da ke daf da zuwa duniya, don yanzu haka an yi ƙyanƙyasar shi, haifarsa kawai ake jira. A je a ci gaba da gaya wa Allah shi ke maganin komai. A cikin ƙahon zuciyarta take ayyana lallai duk waɗannan tarin abubuwan duk sun faru ne sanadin cewa ƙaddararsu hakan ta zo musu. Ƙaddarar da babu makawa sai ta faru. Numfashi ta ja tare da sakin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. A hankali kuma cikin yanayin da ke nuna cewa ta yi bilibin da ƙaddarar da Allah ya tsara musu, ta ce kuma lallai akwai hikimar Allah na yin hakan. Habibullah, na daɗe da amsar wannan ƙaddarar tun a lokacin da na buɗe ido na ganni jingine jikin matashin damisar jinina, wanda shi ne ya yi sanadiyar bayyanar duka haskenmu baki ɗaya. Na daina tsoro da fargabar komai, addu'a kuma kullum cikin miƙa wa Allah kuka muke, Allah ya wuce mana gaba ba don halinmu ba. Ta faɗi wasu hawaye na kwaranyo mata. Daga nan kuma manyan likitoci suka ce su fita, mara lafiya yana buƙatar hutu. Hannunsa cikin na Jadda, da ƙyar aka zare hannun, duk sai ta ji ba mata son fitan ta bar shi. Sai ta ji tana son dawwama a hakan riƙe da hannuwansa. A reception na hospital ɗin suka zauna, jikunansu duk a sanye, suna jin duk ransu babu daɗi. Kamar kuma daga sama sai ga likitoci manya suna rige-rigen shiga ɗakin da suka fito, wanda mahaifinsu ke ciki. A matuƙar ruɗe suka miƙe, hannun Razina Jadda ta damƙa a nata. Sai kuma suka soma ganin likitocin na fara fitowa ɗaya bayan ɗaya, wasu har kamar na goge ƙwalla. Hannunta da ke cikin na Razina Jadda ta sake damƙa, ganin wani likita na nufo inda suke. Kanta ta soma jujjuyawa tana ja da baya, tare da faɗin, kar ka soma min magana, kar ka ce min komai, domin ba zan iya ɗauka ba. Saurin tarota Razina ta yi, ta faɗa jikinta, ita ma tana jujjuya ma doktan da ke sake kusanto su kai. A'a, a'a, ba buƙatar ka yi magana, don wallahi ni ma ba zan iya ɗauka ba. Razina ta faɗi tana sulalewa ƙasa da Jaddan a shan jikinta. Wani kalan murmushi mai ciwo dokto ya yi, hawaye yana zubo masa, cike da tsananin tausayinsu ya furta, I am sorry to say Sheikh Aliyullah Dawud is gone. Sai mu yi haƙurin rashinsa, mutuwa rigar kowa ce. Ya faɗi yana juyawa ya nufi ofis don turo nurses su zo su kula da Ma. Wacce ita ma yana faɗin hakan kanta ya saki ya langwaɓe alamar numfashinta ya tafi hutun wucin gadi ita ma. Cikin gaggawa sai ga manyan nurses mata suna taimakawa su Jadda. Wani special ɗaki aka sanya su, kasancewarsa mutum babba a ƙasar. Tuni sai ga rasuwarsa har an haska cikin abin da bai wuce ƙiftawar idanu ba.
Sai ga wannan hospital ya cika makil da 'ya'ya da jikoki har da ma tattaɓa kunne. A lokacin da aka haska mutuwar Sheikh Aliyullah, a daidai lokacin Lajja da Anne da Maraiha suna a yawon zaga dangi ne. Babu wanda ya lura, sai ganin Lajja suka yi ba tare da numfashinta ba. Jalal Ash ne ya gaggawan kiran wayar Lajja, ya ce su dawo gida gudun kada ta kalli mutuwar mahaifinta a TV. Sai dai ya makaro, a lokacin ma bata da numfashi, hannuwan Anne na rawa ita ne ta amsa wayar. Jin Anne ce ya sanya gabansa faɗuwa kaɗan. Laj. Tun kamin ya ƙarasa ambatar sunan, ta katse shi ta hanyar furta bata numfashi. Kansa ya ɗan riƙe yana furta "Oh God." Sai kuma ya tambayi inda suke. Kanta ta ɗan jujjuya alamar bata sani ba, tunda ba ko ina ta sanin ba. Sai kuma ta manna wayar a kunnen ɗaya daga cikin mutanen da suka zagaye Lajjan. Jalal, Lajja tana tare da mu. Wacce ta ba mu wayar ta faɗi hakan kawai tana ba ta wayar. Amsa ta yi tana mai da wayar kunnenta tare da furta ka gane ina muke je? Ta jefa masa tambayar. Eh, ga nan zuwa, kuna gidan Jadda Malika ne. Yana faɗar hakan ya datse kiran. Tafiya ba mai yawa ya ba a motar shi. Ya zo gidan kai tsaye tare da Zayid Ash ya taho. Bayan sun ɗauke ta gida suka koma da ita, sai da aka bata taimakon gaggawa kafin su bi jirgi zuwa Makka. Ita da su Anne da Asha Anum, da dai duk waɗanda suka kamata har da Abida matar Zayid, duk da tana fama da jikinta kasancewar bata da cikakkiyar lafiya. Da har Anne ta ce ba sai an je da Mira ba, amma Jalal Ash ya ce su je da ita, tunda har Anum za ta je ita ma. Baki ɗaya kowannensu baya a cikin mood mai daɗi, da sun tuno moment nasu da tsohon kuwa sai kowa ya ɗauke ƙwalla. Barin ma Anne da ta rungume shi ɗin nan ya ce Ash za ta ƙarasa ɓalle muku tsoho fa umami. Wannan maganar da Anne ta tuno sai kawai hawaye suka sake ɓalle mata da kuma yanayin zafin jikinsa da ta ji a lokacin. Cikin wasu ƙananun mintuna suka iso Makka. A lokacin manyan malamai da manyan yaransa maza guda biyu har sun suturta shi. Kasancewar zuwan wuri suka yi ne ya sanya suka samu ganin gawar, inda Anne da Lajja suka sha kuka sosai akan gawar. Kana suka masa addu'o'i sosai, daga nan aka miƙa shi ga gidansa na gaskiya. Sai dai mu ce Sheikh Aliyullah Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama, ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe, idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani, amin. A take AK ya juyo, don ko zaman 30 minutes bai yi ba a Kuwait. Kawai ya ɗauka kasancewar dama faɗinsa yana can tare da jaddan shi, shi ma ya samu suturta Sheikh ɗin da sosai ya ji mutuwarsa, don mutum ne mai iya mu'amalantar mutane. Gashi da baiwa da kuma dattako irin na dattijan ƙwarai. Shi ɗin renonsa ne, shi ya rene shi, shi ne da kansa ya fara koyar da shi karatun addini, shi ne wanda ya fara farkar da shi tare da haskaka masa hanya, don kar ya bi ta cikin duhun duhuwar da mahaifinsa ya bi. Shi ne mutumin da ya bashi wasu sirrika manya, kana ya tura shi zuwa ƙasar Najeriya ta hannun manyan malaman ƙasar, wanda kai tsaye ya je a matsayin soldier, bayan an maida mishi komai nashi zuwa na ƙasar, sunan Kuwait ne kawai ya ce ba zai iya sanjawa ba, kasancewar shi mai kishin ƙasarsa ne, kafin wasu matsaloli suka kunno kai har ya fice a cikin soldiers ɗin, wanda kai tsaye hakan duk a cikin tsarinsu ne. Kai idan ya ce tsohon shi ne komai da komai nashi sam ya san bai yi ƙarya ba. A daren ranar ya shirya wa Malam Abdullahi zuwa ƙasar Makka tare da Hajiya Umma, wacce ta reni Anne tamkar 'yar da ta haifa. Kowa bai san da zuwan nasu ba har ita kanta Anne. A lokacin da Baffa ya je ma da Hajiya Umma da zancen tafiyar sosai ta yi mamaki. Kenan dai Anne ta ko ta ina gaba da baya ita ɗin 'yar gata ce gaban kwatance. Domin dai kowa yana jin sunan wannan shahararren malamin kuma limamin Makka, wato Sheikh Aliyullah Dawud, ashe shi ma kakanta ne. Wannan shi ake kira da ikon Allah. Abokan zamanta kuwa zarewa ne kawai ba su yi ba. A lokacin da Baffan ya je musu da batun an yo masa biza shi da Hajiya Umma za su tafi ta'aziyar kakanta da ya rasu Sheikh Aliyullah. Jin an ambaci Sheikh ɗin kawai jikinsu ida rikicewa yayi, don already sun kalla mutuwar mutumin a labarin BBC Arewa. Irin cika da tumbatsar da ya samu na jama'a kaɗai abin girgiza zuciyar maƙiyi ne. Sarkin Makka da kansa shine riƙe da makaran da aka kai shi ta gaba, ta baya kuma sarkin Madina mahaifi ga Anne, wanda mutane suka ta zooming iyaka face na Ash tare da haɗawa da hoton Mira, irin wanda Salman ya saki a midiya ana ta tofa albarkacin baki. Gaba ɗaya a cikin satin labaran da suka zama trend kenan suka zama latest. Aka haɗa fuskoki uku, Mira, Sarki Ash, Sheikh Aliyullah Dawud, da ɗan ƙaramin rubutu kamar haka. Shin me mutane za su iya cewa dangane da wannan labarin? Wannan shahararriyar 'yar jaridar nan, Maryam Abdullahi Gwani, wacce aka fi sani da Mira, jika ce ga mai girma sarkin Madina Ash, kana jika ga wannan shahararren malami kuma limamin ƙasar Makka. Shin me kuka tuna dangane da hakan? Tuni amsoshin mutane a comment section sama da miliyon 10,000 ya yi ca a kan kafar sada zumunta ta Zamani TV da suka haska labaran, wanda kai tsaye Disha ce ta ba da bayanan. Bayan ta gama gano komai, Ita ma sai kuma a jiya ne ta sake samo ƙarfaffen hujja daga Hajja Umma. Haka mutane suka ringa mai da martanin amsoshinsu, wasu su ce shi yasa ta ƙi bayyana kanta kenan, saboda ta san ita ɗin jinin manya ce. Wasu kuwa martanin zagi, wasu kuma suna bayyana irin tarin soyayyar da suke ma Mira. Haka dai duk inda ka ratsa zancen ake yi ko ina da ina. A washe garin ranar Baffa da Hajja Mama suka nufi Makka. Tarba ta musamman suka samu daga families na Anne. Kwarai sun ji daɗin yadda aka karrama su, wanda ko ɗaya ba su zaton za su samu irin wannan kyakkyawar tarba daga gare su. Bayan sun gama gaisawa aka shiga nuna ma dangin Anne da matsayin da ta bata. Nan kuwa aka shiga mata godiya sosai. Baffa ma ya shigo suka gaisa da mutanen cikin gidan. Kuilajja da ma sai nan nan suke da Baffa da Hajiya Umma. Bayan sadakar uku Um da AK suka yi Kuwait, kuma duk kwanaki ukun da suka yi, AK bai samu ganin Miran shi ba. Haka ya koma da kewar rashin ganinta da bai yi ba. Amma ya danne hakan, ko alamar neman ta bai yi ba ma. Haka suka ci gaba da zaman amsan makoki har na tsawon kwanaki 7. A ranar kowa ya kama gaban shi, Anne Lajja ce ta koma da ita, ita kuma Mira Maha ce ta wuce da ita Kuwait. A 'yan tsakankanin kwanaki 7 ɗin nan kuwa, sosai 'yan uwan Anne suka sake gyare mata Mira ɗinta ciki da waje. Ga tsumin shi Umar Humra da sauran kayan ɗumama jiki. Sosai a cikin kwanaki 7 ɗin nan ta sake mirjewa, fatar nan har wani kalan glowing kyau da ɗaukan idanu take. Hatta gashin kanta da tufa-tufanta sai da aka tsuma su da turaren wuta kala daban-daban, da ke duk sai yamma kowa zai kama gabansa. Har da Hajiya Umma suka koma, Baffa ne dai ya ce su bar shi a nan don zai tsaya ibada a Makka. Hajiya Umma kuwa bin su ta yi, Maha sai nan nan take yi da ita har suka sauka Kuwait. Sai dare suka sauka, a ɓangaren Razina suka sauka. Sai da suka gabatar da sallar isha'i kana suka nufi dining area, wanda Um ta haɗa musu kyakkyawan lunch mai rai da lafiya. Dinner suka yi. Bayan Um ta shigo sun sake gaisawa, take sanar musu tana son a miƙa Mira ɗakin ta haka nan, wato apartment na AK kenan. Maha ta ce ba komai, su ma dama sun riga da sun tsara da Kullajja tare da Jaddan Ashan. Sosai Um ta ji daɗin hakan da suka mata. A washe garin ranar, Maha ta sanya aka sanja komai na ɓangaren AK, ta zuba ma Mira komai. Designers masu rai da numfashi, wanda dama already ta riga da ta gama magananta da masu furnitures. Wata 'yar ƙwarya ƙwaryar walima suka haɗa da misalin ƙarfe 5 ɗin ranar. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.